Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun waye wannan safiya ta yau Talata ta sashin wannan al'amari a cikin wannan babbar kasuwar Sokoto, inda ba mu da inda al'umma mu suke da abin jari da kasuwanci da dukiyoyi da ya kai wannan. Amma kamar yadda muka sani, a matsayinmu na musulmi, mun bar mun mai da komi ga Allah, kuma gwamnati na tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa an kai ƙarshen wannan, an shawo ƙarshen wannan. Bisa ga haka, duk inda muke iya samo motar kwana-kwana bayan waɗanda ke gwamnati jihar Sokoto ke da su, da na sojojin ruwa, amin, sojojin sama, sojojin ƙasa da kuma na filin jirgi, don an kawo su a nan, da kuma 'yan sanda da jami'an tsaro na civil defense, don a ga cewa an kare dukiyoyin jama'a. Saboda ina kira ga jama'a da a ba da haɗin kai, kada a bari a ba da dama waɗansu ɓata gari su shiga cikin kasuwa su yi abin da bai dace ba da huskar wawure kayan jama'a. Mu sani al'amura daga Allah suke, kuma ga Allah muka dogara. Gwamnati za ta iyakacin ƙoƙarin ta ganin cewa bayan an kai ƙarshen wannan, an ɗauki mataki na taimaka ma 'yan kasuwar da suka yi hasara a cikin wannan al'amarin. Kan haka gwamnati ta kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamna, inda kuma shugaban kwamitin na majalisa na kasuwanci yana ciki, kuma kwamishina na gidaje yana ciki, kwamishina na kasuwanci da masana'antu yana ciki, haka kuma wakilin mai alfarma sarkin musulmi, majalisar mai alfarma sarkin musulmi yana ciki. Haka kuma zai samu wakilcin da director general na kasuwa da director general na fire service, haka shugaban kwamitin kasuwar, wato Alhaji Ibrahim Mil Goma, da kuma shugaban 'yan kasuwa na Chamber of Commerce, da shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto, da shugaban 'yan kasuwa na ita kanta wannan kasuwar, haka kuma da Sheikh Malam Bello Yabo. Wannan shine kwamitin da zai zo ya duba, na farko dai a tabbatar da cewa an kai ƙarshen wannan, in Allah ya yarda. Na biyu, a fito da hanyoyin da za a taimaka ma waɗanda suka, a tantance waɗanda suka yi hasara, kuma a fito da hanyoyin da za a taimaka musu, wanda gwamnati insha Allah za ta jagoranta muga cewa an taimaka ma waɗanda suka yi hasara a cikin wannan al'amari, wanda gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, amma abin da Allah ya kawo ba abin da za ka iya yi sai dai ka mai da al'amarin gare shi. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙara kiyaye mana irin wannan masifu, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.